محمد وآله وأصحابه والتابعين، أما بعد. درس هنا goma sha biyar a cikin karatun littafin Mustalah al-Hadith, wallafa al-Shaykh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullah. Idan ba manta ba, za mu tashi a gabar da malama ta ke da ikhtisarul hadith. Haka ne? Taƙaitar da hadisi. Kayan haka akwai kusan tambayoyi guda biyu a cikin darasin da ya gabata, wanda wani daga cikin uwa da ke bibiyar mu asali shi ne waɗannan tambayoyi guda biyu. Abu na farko, a babin ziyada ta asika, mala ya mana bayani cewa fa in kanat min ghairi thiqati, ziyada in ba ta thiqa bace ba a karɓa. To in ta thiqa ce kuma za a dube ta, in ba ta kasance ta ci karo da wanda suka yi shewa ko suka yi shi kanin arda ba, za a karɓa. To malam sai ya umarni da lafazin thiqa. To shi ne mai tambayar yake cewa idan saduq ne ba. Amsar shi ne eh, in saduq ne ma yana. An fahimta? Idan saduq ya kawo ziyada karɓaɓɓiya wanda bai ci karo wanda suka yi shi ko suka yi shi kari ba, za a karɓa. Shi yasa da malam ya ce fa in kanat min maqbulin, da ya ce fa in kanat min thiqatin. An fahimci wannan? Yawa, wannan na farko kenan. Abu na biyu, mun yi bayani a baya cewa al-maqbul shi wanda ake karɓar riwaya shi. Thiqa ya shiga ciki, saduq ya shiga ciki, duk wanda ba ake karɓar hadisin shi ya shiga ciki. Amma muka ce banda wajen Ibn Hajar. To shi ne yake tambaya wai shi Ibn Hajar ya ce maqbul me yake nufi da shi? Ibn Hajar yana da littafi da ake kira Taqribut Tahdhib, wanda duk ɗalibin ilimin hadisi ya kamata ce yana da wannan littafi, musamman ya shahi harakar rijali wanda suke cikin kutubu sita, marwaitan hadisi, mazajen hadisi da ke cikin kutubu sita. To a ciki yayi wata muqaddima game da babin jarh wa ta'dil, yayi bayani cewa mataki mataki ne. To a mataki na shida sai ce duk mutumin da hadisan shi ba su da yawa, wani ɗaya ke hadisan shi ba su da yawa, kuma wannan mutumin ba mu samu ba a cikin riwayoyin shi abinda ke nuna cewa yana rawaito, abinda ke nuna cewa malamai ba su karɓar riwayar shi, kamar bai rawaito abinda suke munkarai. An fahimta? Yana bai rawaito hadisin da malamai yasa suka ce hadisan shi ba a karɓar su gaba ɗaya, lalatattu ne, bai riwayar munkarat. To in wani yayi mutaba'a shi, za a karɓa hadisi. Wato asali maqbul shine mutumin da a wajen Ibn Hajar idan yayi riwayar hadisi, in yayi riwayar hadisi shi kadai ba za a karɓa ba, sai in ya samu wanda ya taya shi. Wannan shi ne maqbul a wajen Ibn Hajar, musamman mutanen da majahili ba san su ba, ba mu da jarhi a kansu, ba mu da ta'dili a kansu. An fahimci wannan? Wanda ba mu da jarhi a kansu da kuma ta'dili. To malam sai ya ce ikhtisarul hadith, taƙaitar da hadisi. Me ake nufi da ikhtisar? Taƙaitarwa. Me ake nufi da taƙaitarwa? Shine mutum ya kawo hadisi mai tsawo, sai ya yanke hadisin ya taƙaita daidai inda yake da buƙata. Wataƙila ma hadisin bai da tsawo da yawa, amma wata buƙata ta sa ya yanke hadisi ya kawo daidai inda yake buƙata. Kamar yanzu na ce innamal a'malu binniyat, hadisin kenan ba shi kenan ba, amma na yanke na kawo daidai inda nake da buƙata, shine innamal a'malu binniyat. To malam yana so ya mana bayani me hukuncin yin wannan a wajen malaman hadisi. Ya halatta ka takaitar da hadisi ko bai halatta ba?
Yace na farko ta'arifu, za mu ji fassara me ake nufi da ikhtisarul hadith. Na biyu hukmu, za mu ji me hukuncin ya haka. Na farko ikhtisarul hadith, abin da ake nufi da takaitar da hadisi, an yahzifa rawiyahu, marwaicin hadisin ya cire wani abu daga cikin hadisi, aw naqilahu, ko wanda ya nakalto shi ya cire shay'an minhu, wani abu daga cikin hadisi, zama to bai kashi gaba ɗaya. Muna da marwaici, muna da annaqi. A nan mima da yake bi da rawi da naqi. Marwaici shine asalin marwaitan da suka rawaito hadisi. Kamar misali, me yake cewa Abu Hurairah misali, kaga yana riwaya daga Annabi, ko kuma Sa'id ibn Musayyab, kaga tabi'i ne, wannan cikin marwaita ne. Ko kace irin su Shu'ba, kace irin su Muhammad ibn Yahya, irin su Qatada, kaga wannan marwaita ne. To shi mai riwayar da kanshi wani lokaci lokacin da yake rawaito hadisi yana iya takaita mishi. Naqal kuma a nan abin da malai yake bi da shi shine, kun ga yanzu ai babu riwaya ta hadisi, tunda duk hadisan an gama rubuce su. Yawa, to sai ka je kai a matsayinka na wanda za ka rubuta huɗu ba, to sai ka yi nakalin hadisi, ka ciro hadisi a cikin Bukhari ko ka ciro shi a cikin Muslim ko Abu Dawud ko Tirmidhi ko Nasa'i ko Ibn Majah ko sauran littafin hadisi. Sai ka isko hadisin cikin Bukhari yana da tsawo, to sai ka ciro daidai inda kake so, sai a ce anta naqi, kai ka nakalto ne tunda kai ba marwaci ba ne. Ko cikin limaman yanzu akwai mai riwaya? Babu, sai dai ijaza ta hadisi, wannan kuma abu ne. An fahimci wannan da kyau, bambanci tsakanin rawi da naqila. To sai ma da ce wala yajuzu, baya halatta ka takaita hadisi illa bi shurutin khamsa, sai da sharadi biyar. In wannan sharuɗa biyar sun cika, ya halatta ka rawaito hadisi a taƙaice ko ka nakalto shi a taƙaice. In babu ɗaya daga cikin sharuɗan nan guda biyar, bai halatta ba. Me ma'anar bai halatta ba? Haramun. An fahimci wannan? Al'awwal, sharadi na farko, Allah yukhilla bi ma'anar hadith, kada ya zamanto takaitar wanda za ka yi ma hadisin zai kawo gargada cikin ma'anar hadisi. Ma'ana ma'anar hadisin za ta samu matsala, ba za ta cika ba. Shi da al-ikhlal, sanya gargada, sanya matsala game da ma'anar in ya zama to ka raba shi. Sai ce kalistisna, kamar togaciya, exception kenan da suke cewa da Faransai ko ka togace. Me ma'anar togacewa? Ka gai wani abu amma ka ce banda kaza, shi ne ka togace shi ke. To mu sauko kasa sai mu ɗauki misali. Malati mislu qawlihi la tabi'u adh-dhahaba bil-dhahabi illa mithlan bi mithl. Kaga illa, sai dai, mithlan bi mithl. La tabi'u adh-dhahaba, annabi ya ce kada a sai da zinariya da zinariya illa, sai dai, kaga istisna'i kenan, exception din kenan, togaci ke, illa mithlan bi mithlin, sai dai daidai wa daidai. Kana da zinariya yan Niger, ko yana da zinariya yan Makka, sai ka ce musaida, yi musanya. Sai ka ce to zan baka kilo guda na zinariya, kai kuma za ka bani kilo 1.5. To haramun, saboda mai kun sa fifiko tsakaninsu. Inda kuna so ku canza, to ya baka kilo guda, kai baka bashi kilo guda. To kaga yanzu in ka zo ka ce la tabi'u dhahab bi dhahab, sai kai shiru ana ma'anar ta saki ko ta saki ba. Kada ku sai da zinariya da zinariya, ma'ana bai halatta ta kowane hali ba. Alhali ba ka annabi ce cewa sai dai in daidai wa daida ne. In daidai wa daida ne, ya halatta ko bai halatta ba? Ya halatta. In ba daidai wa daida ba ne, bai halatta. Sai ka ce to la tabi'u dhahab bi dhahab, kada ku sai da zinariya da zinariya, sai ka shiru. Kaga ka bata ma'anar hadisi. To shi yasa ya ce bai halatta. Kalistisna, kamar mutum ya cire to gaciya ɗinki. Wal ghaya, maqura. Al ghaya, maqura. Kamar da ya ce la tabi'u thamara hatta yabduwa salahu. La tabi'u, annabi ya ce kada ku sayar da as-samar, ɗayan itace, hatta har zuwa lokaci wanda Yabdu wa salahuhu, nunar su, ingancin su ya bayyana. To yanzu sai ka zo riwayar hadisi ka ce la tabi'u samar, kada sai da yayin itace. Shikenan ka haramta sai da yayin itace. Ina ne ina gayar take? Hatta harful gaya ɗin, kada ku sayar da 'ya'yan itace har sai sun nuna. Ma'anar wannan misali, mutum ya zo ya ce ma ga gona ta tatsi, hatsin sun fara hitowa, amma da ba su yi ƙarfi suka nuna ba, su nuna ba, to bai halatta a ce da sai sun nuna. Mutum ya zo misali ya sai da ma dabino tun yana huri, bai halatta sai ya nuna. Shi ne hatta yabduwa salahu. To kaga in ka cire gaya wadda ita ce makura, to kaga ka ɓata ma'anar hadisi. Wal hal, ko kuma cire hali. Hadisi ya zo ya bayanin wani hukunci wanda shi hukuncin annabi ya rataye shi ga wani hali, to in ka zo sai ka cire halin, to bai halatta, saboda hukuncin an rataye shi ne ga me? Ga halin. Cire halin zai me? Zai lalata ma'anar hadisi. Sai malai ce kamar me? La yaqdiyanna hakamun bayna ithnaini wa huwa ghadban. Wannan magana ce da Annabi wanda Bukhari ya rubuta da Muslim. Zalla ce la yaqdiyanna hakamun, kada mutum yayi alƙalanci, yayi hukunci, bayna ithnaini, tsakanin mutum biyu, wa huwa aljumlatul haliyya, alhalin ghadban, yana cikin hushi. In ka yi hushi ba ka hukunci. To sai ka zo ka rawaito hadisi kace la yaqdiyanna hakamun bayna ithnaini, kar wani ya hukunci tsakanin mutum. To kenan hukunci ya zama haramun ke kawo shi alƙalanci ke. To kaga ba ka cire wannan jumla ta hali. Kun wannan yana nuna cewa musulunci yana son adalci, saboda me? Idan mutum ya hushi yakan rasa, ba zai iya mai zan kai shi ba, zai iya saita kai shi ne yadda ya kamata. Da haka ko alƙali ne ya ga ya hushi, to ya aje sandar hukuncin da ya sai ya huce, sai a dawo a cigaba da shari'a. An fahimci wannan? Wannan shi ne alhalu. Sai ya ce wa shartu, da sharadi. Ashar sharadi, a ce abu kaza ya halatta da sharadin kaza, ko za a yi kaza in an samu kaza. To kaga sharadi ke. Shi ko misali shi shine ne na'am idza ra'at al-ma, eh idan ta ga ruwa, eh idan ta ga ruwa. Annabi ya ga wannan magana ce qala hu, annabi ya ga wannan magana ne jawaban li Ummi Sulaimi, yana ba Ummu Sulaimi amsa hina sa'alatu, lokacin da Ummu Sulaimi ta zo tambaye shi hal 'ala al-mar'ati min ghuslin, fatawa shi da zulima tace manzo Allah mace tana wankan janaba idan hiya ihtalamat, in tayi mulki, kamar mace tayi mulki tana jima'i da namiji. Sai ta zo tambaya annabi me hukuncin wannan mas'ala, za ta yi wankan janaba ko ba za ta yi ba? An fahimci wannan? Sai annabi ya ce na'am, za ta yi wankan idza ra'atil ma'a, da sharadin in mani ya zo mata. An fahimci wannan? In ta ga mani ya zo to za ta yi wanka, in bai zo ba babu wanka. To shine sharadin. To sai ka zo ka ce annabi ya ce na'am, eh za ta yi wanka. To sai ka cire idza ra'atil ma'a, idza hiya ra'atil ma'a, in ta ga ruwa, ka cire sharadin. Kidan da ta yi mulki sai ta yi wanka a ka'idar. An fahimci wannan? Shi yasa ma da ya ce wa shartu, da sharadi, wa nahwiha, ko abin da ya kama da wannan. An fahimta? Ko abin da ya kama da wannan. To ma da ya ce mislu qawlihi sallallahu alaihi wasallam, kan magana annabi yake cewa la tabi'u dhaba bil dhabi illa mislan bi misli, la tabi'u thamara hatta yabdu salahuhu, la yaqdiyanna hakamun bayna ithnayn wa huwa ghadban. Wa qawluhu na'am idha hiya ra'at al-ma, qala hu jawaban li Ummi Sulaym hina sa'alatu hal 'ala al-mar'ati min ghusl idha hiya ihtalamat. Wannan duk misalan mun karanta su. Sai ya ce kuma wa qawlihi, da maganar annabi da yake cewa, kun ga ina cewa qawlihi ko kaddara shi ne, saboda in ba haka maganar ba za ta tsaye. Yau shi yasa muka ce hadisi ko karanta littafin yadda ake sai an koya, ba kawai dai za ka zo ka buɗe ka ce Bukhari ya ce kaza kaza, kawai ka buɗe Bukhari haddathana Muhammadu ko haddathana, haddathaka anta ke kai ne ga ya nuna baka san harka ba. Yau wa qawluhu, wa qawlihi, da magana annabi da yake cewa la yaqul ahadukum, kar ɗayan ku ya ce Allahumma ighfir li shita, Allah ka gafarta min ka da dama.
Kaga hadisin bai kare ba da an fahimta. Kamar mutum sai ka zo ka cire daidai in shi ta ɗin nan, kaga sharadi ne shi ko in shi ta in kaga dama. To sai mutum ya zo ya ce annabi ya ce la yaqulu ahadukum allahumma ighfirli, ai da mun shigo. Ka ce annabi ya ce Allah mutum kada mutum ya ce Allah ka gafarta. A cewa Allahumma la yaqulu ahadukum allahumma ighfirli in shi ta, kada ka ga haka, kada ka ce Allah ka gafarta min in ka ga dama. Wannan rashin ladabi ne ga Allah. Wal ya'zim al mas'alata, kamar yadda ya zo a ƙarshen hadisi. Da haka ba yana nufin ba ka tsaya bakin nan ba ne cewa Allahumma ighfirli in shi ta. A abinda ake nufi kada ka cire wani abu cikin wannan jumlar, kada ka ce la yaqulu ahadukum Allahumma ighfirli. Wa qawlihi, da maganar annabi yake cewa al-hajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa al-janna. Hajji mabruri, me hajji mabrur? Shine ta kuɓuta daga duk abin da zai rusa ta, zai rusa ladarta. To irin wannan hajjin baya da wata lada, baya da wani sakamako illa aljanna, sai dai aljanna. Sai ka zo ka ce al-hajjul mabrur laysa lahu jazaa'un, sai ka shiru. Kace hajji lahiyayya ba ta da sakamako, magana ba ta kare ba, kai shiru ka ba ta ma'ana. Illa aljanna, in banda aljanna. Sai ma ya ce fala yajuzu, da haka bai halatta ba hazfu qawlihi, mutun ya cire maganar annabi da ya ce illa mislan bi mislin a hadisin la tabi'u adh-dhahab bi wa hatta yabdu salahu, shi ma bai halatta a cire shi ba cikin hadisin la tabi'u sama wa huwa wa qawluhu wa huwa ghadban, da wa huwa wa qawluhu wa huwa ghadban, da maganar annabi ya ce wa huwa ghadban, ba a cire cikin hadisin la yaqdiyanna hakam, kamar yadda kuma ba a cire maganar shi da yake cewa idza hiya ra'atil ma a cikin hadisin Ummu Sulaim, kamar yadda ba a cire in shi'ita a cikin Allahumma ghfirli, kamar yadda ba a cewa al-hajj al-mabrur, ba a cire mabrur. Ha ka kana iya ka buga misali da illar janna kamar yadda na yi a baya, istithna'i ke ko kuma ya ce al-hajj laysa lahu jazaa'un illa al-janna, ka cire mabrur. Haka shi ma wannan kuskure, saboda al-mabrur ɗin nan sifa ce ta hajji. Hajji lahiyayya ingantatta ba ta da wani sakamako sai aljanna. To sai ka ce hajji ba ta da sakamako sai aljanna, ko wani irin hajji kenan, kaga bai halatta a cire ba. Sai ce li anna hasfa hadhihi al-ashiya, dan cire waɗannan ababen yuhillu bi ma'na al-hadith, yakan kawo gargada da matsala a cikin ma'anar wannan hadisi. An fahimci wannan da kyau? To wannan sharadi na farko ke. Duk lokacin da zaka takaitar da hadisi, to kada ka cire wani abin da zai lalata ma'anar shi. Sharadi na farko ke. Asani, sharadi na biyu, Allah ya hazifa ma jaa al-hadithu min ajli. Kada mutum ya cire abin da hadisi ya zo dalilin shi, wato sababul hadisi din ke. Kusa muna sababul nuzul ai ko a cikin Qur'ani, to haka akwai asbabul hadith. To abin da yasa annabi ya ga hadisin kada ka cire shi, mislu kamar misali hadithu Abi Huraira, hadithin Abu Huraira, anna rajulan, cewa wani mutum sa'ala annabi sallallahu alaihi wasallama, ya zo ya tambaya annabi sallallahu alaihi wasallama, wa qala, ya ce inna narkabul bahr, ya ce mu mutane ne masu hawan teku, shine suna zuwa kasuwanci ko balaguro ko kamun kifi ko sauransu. Wa nahmilu ma'ana alqalila min alma, kuma ruwan da suke doka in za su yi balaguron za su hau teku ba su da yawa, ɗan kaɗan ne. Fa in tawadda'na, ruwan da muka ɗauka in muka ce za mu tsaya mu yi arwalla da su, atishna, za mu yi kishirwa, za mu yi kishi. An fahimci wannan? Afala tawadda'u bi ma'il bahri, to ya halatta mu yi arwalla kenan da ruwan teku? Saboda me? In suka ce kuma za su rinka ɗiban ruwa masu yawa su rinka balaguro, su kuma wani kaya ne, musamman a jiragen ruwan wancan lokaci, ba irin na wannan zamanin ba. To sai su ɗibi ruwa kaɗan, kuma lokacin sallah ya in kai arwalla da ruwan ba ka samu ruwan sha, in ka sha kuma ba ka samu na'uwa. To sai suka zo tambayar da tun da kan teku uwar ruwa ke kan teku suke, ya halatta su yi arwalla da ruwan teku? Fa qala nabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce huwa tahur ma'u, ruwan teku masu tsarki ne, alhillu maitatu.
Abin da ya mutu ciki ya halatta. An fahimta? To shi kenan sai ka koro wannan hadisi, in ka zo huwa tuhuru ma'u sai ka cire. Kawai sai ka ce faqala nabiyyu alhillu maitatu. An fahimta? In ka ce alhillu maitatu, alhillu maitatu, in ka ce haka, ka cire huwa tuhuru ma'u. Abin da yasa aka tambaye fatawar ka ga shi ba ga shi tunda su ba su ma yi tambaya kan alhillu maitatu ba. Annabi ne ya ƙara musu. Me ya alhillu maitatu? Ya ce musu ruwan suna da tsarki, ce kai ba ma ruwan ba, har abin da ya mutu cikinsu ya halatta a ci shi. To sai ka rawaito hadisi, sai ka ce sun zo sun tambaya annabi ya halatta ya arwalla da ruwan, sai ka ce annabi ya ce musu alhillu mai tatu, abin da ya mutu cikin ruwan ya halatta. To ina amsar tambayar su? Ka ce da haka fala yajuzu hazfu qawlihi wa tuhuru ma'u, bai halatta a cire wannan. Li'anna alhaditha, saboda hadithin ja'a min ajlihi, saboda wannan ma ya zo. Fa huwa al-maqsud bil hadith, shine babban manufar hadithin. Sai dai al-hillu maitatuhu, wannan jawabul Hakim. Me jawabul Hakim ko usulul Hakim? Mutum mai hikima in kai mishi fatawa, to in akwai wani abin da yake dab da fatawan nan tare da fatawar da kana da buƙatar shi kai tambaya, sai ya ƙara a babin ilimi. An fahimci wannan? Kamar mutum ne zai tambaye ka, malam, yau hukuncin kaza? Sai ka ce haramun. Ya samu sa ko bai samu ba? Ya samu. Sai ka ce saboda dalilin aya kaza da hadisi kaza cikin Bukhari. To Ibn Taymiyyah ya ce kaza, Ibn Qayyim ya ce kaza, ha ko Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen ya ce kaza, wane ya ce kaza, sai ka koro mai fa'idodi. To wannan ne kaga mai an wuce babin ba da amsar har an ƙara mai fa'idodi. Wataƙila saboda ka lura ɗalibi ilimi ne, in ka ce mai Allah ya ce, zai koma ya dubi aya. Hadisin yana Bukhari, zai koma ya duba. Malam wane ya ce a littafi kaza, zai koma ya duba. In garin ilimi ne kai wannan, to yaban ka za a yi. Amma in jahilai ne sai su bushe, sai su shekara sun kanu da kayan kowa ilimi. An fahimci wannan? Wannan ba a yi batun kusa. Ga shi wannan usulubin ne annabi. To sai dai shi annabi shi da gare shi ne suna ke yi. Ba zai ce ku je ku duba Bukhari lokacin ma yi Bukhari. Sai dai ya ƙara musu babin fa'ida. Kamar mutum ya zo ya tambaye ka, malam, ya ce ma idan mutum ya saki matar shi, dole ne sai an ɗaura sabon aure? Sai ka ce mishi idan ta gama idda sai an ɗaura sabon aure, idan ba ta gama idda ba za a yi komai. Ka ba shi amsa ko ba shi ba? Ka gama ba shi amsa. To sai ka ga to wannan shi matsalar sakin mace bai gama fahimta ba. To sai ka tsaya ka mai bayani saki da kalolin shi da nau'in shi da faɗi, sai ka kawo mishi. To kun zama na ni a ɗabi'a ta na yi son malami na haka. A ɗabi'a ta na yi son malamin da in ya zo sharhin hadisi da abin da yake ƙarara idonka da wanda yake makale sai an sa tabaran hangen nesa a gan shi, duk ya zaƙulo masu. A matsayina na ɗalibi zai yi umarnuwa da shi. An fahimci wannan? Wannan zai saka tara ilimi mai yawa. Shi yasa kuka shuruhat shafuka na Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen suke da fa'ida. Aya ɗaya sai ya zauna ya tafsiri kanta, ya ta hiddo fa'idodi da ilmummuka da bayanai. Wannan shi ne usulul Hakim ko jawabul Hakim. Amma ɗaliban yanzu in ka cika ka fa'idodi sai a ce wadansu masu ce riya gare ka. Yanzu dan Allah, dan Allah, tabaran hangen ikhlasu gare ku gare ko su ce su riya ce gare. To sai dai akwai abubuwan da ba su da fa'ida ga awam. Mu bambance wannan. Wani lokaci abin ya danganci wanda kake wa magana. Yanzu dan ka zo ka tara awam, ka ce hadisi ne annabi ya gani a Bukhari, wannan ya isa. Amma Bukhari ya rawaito a babi na kaza, shayi na kaza, hadisi lamba 1000 kaza, mujalladi na kaza, safha na kaza. Bayan nan ma ya kawo shi a kitabu kaza da lamba ta kaza, shayi na kaza. Bayan ma nan ya kawo shi a kitabu kaza, babi kaza, mujalladi kaza, shayi na kaza. Muslim ma ya rawaito a babi na kaza, mujalladi. Wannan shi ne kake gaba.
Ba abin da zai umarni su. Su mi suke so su ji, hadisi ne ko ba hadisi ba, ya inganta ko bai inganta ba, bakin wannan ne suke so gani. An fahimci wannan? Wani lokaci kuma masu ba da lambobin nan, musamman masu ba da daka, duk in ya gama shirmen gai ko ma ka duba. So da yawa za ka samu wahali, so da yawa za ka samu. To kenan ya danganci wa kake ma magana. Wani lokaci cikin raddi ana tsaya a irin wannan bayani, ko in babu rubuta littafi. Amma in wa'azi ne haka na awa, in ka ga hadisi wanda ya rawaito shi, misali Bukhari shike, Muslim shike na isa, Abu Dawud ya rawaito, kuka ce hadisin ya inganta shike, Tirmidhi ya rawaito ya inganta shike. Awa ba in ka tsaya bayanin shayi, lamba, mujalladi, ba zai umarne su, kana ɓata musu lokaci ba. Kuma wai saboda rashin sanin ilimin hadisi a ƙasashen nan namu, mai irin wannan shi ne malamin hadisi wajen mutane. Kai, wani malamin hadisi in ya ka hadisi sai ya ce Bukhari a mujalladi na kaza, shayi na kaza, kitabi na kaza, babi na kaza. Wannan wallahi ko dan a caba zai yi shi. Akwai wanda ba ma Bukhari ba ne gare su. Yanzu ba gashi bana duk waɗannan hadisai da malai kawo ƙasa sai aka yi takhriji, aka ce rawahu Bukhari ko to wannan ne zai zo duba sai ce Bukhari ya rawaito 2183 a Kitabul Buyu, to sai ya haɗa ce wannan yanzu sai ce Bukhari ya rawaito 2100 da kaza da kaza, sai ba su shi ne ya bi Bukhari duk ya tattaro. Aikin wani ne, kuma ba kai makanka adalci saboda aikin wani ne kuma baka ma bayyana cewa na wani ba ne. An fahimci wannan? Tayyib. الثالث نوع ألا يكون واردا لبيان صفة عبادة قولية أو فعلية. نوع حديث da zaka taƙaitarwa Allah ya kuna waridan, kada ya zamanto ya zo ne shi hadisin li bayani sifati ibadatin qawliya, domin bayanin wata sifa qawliya ta magana, aw fi'liya, ko kuma bayanin wata sifa ta aiki. Kun sa akwai ibadodi wanda na magana ne, akwai ibadodin da na aiki. To in hadisin ya zo yana bayanin sifa ta wata ibada da ake yi a aikace ko a magance, to bai halatta ka cire wani abu ciki. Sai dai ne in ka yi ishara, kamar yadda malam zai zo ya bayyana. Misal hadisi Ibn Mas'ud, kamar hadisi Abdullahi ibn Mas'ud, annan nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza jalasa ahadukum, idan ɗayan ku ya zauna, fi salati, a cikin sallah, falyaqul, mutum ya ce attahiyatu, ba attahiyatu ba. Mutane da yawa attahiyatu suke cewa, babu attahiyatu a larabci, attahiyatu ko attahiyatu haka yake. An fahimta? Attahiyatu lillah was-salawatu wat-tayyibatu, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alayna wa ala ibadillahi as-salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kaga yanzu wannan ibada ce qauliyya. Yawa wata ibada ce wanda Annabi ya karantar yadda ake gaini da magana. To shikenan sai ka zo ka rawaito hadisin tahiyya, kana kawo assalamu alaina, sai kai tsayin karanta. Ina sauran ka? Ka ce to bai halatta sai dai in kai isha. Shi yasa malai ce fala yajuzu hadfu shay'in min hadha alhadith. A wannan hadisin ba abin da ya halatta ka ce ko ɗaya, li ikhlalihi bi sifati al-mashru'a, saboda in ka cire shi wannan zai kawo matsala a cikin siffar da aka shar'anta yi a wajen tahiyya, illa an yushira anna fihi hasfan, sai dai in ka muna ishara cewa a ka cire wani. To isharar nan iri biyu ce. Akwai lokacin da rubutu ne kake, to sai ka sa ɗigo guda uku misali. In ka rubuta ɗigon nan guda uku, mai karatu in dai ba makahu ba ne a ilimi, ya san ka yi isharar cewa ka cire wani. An fahimta? Ko misali in cikin magana ne ka koro hadisi sai ka ce ila akhiri, zuwa ƙarshen hadisi. An fahimta? Ko yadda musamman ake yi da ƙarshe sai a rubuta ilah in a rubuce ne ilah, ko mutum ya ce alhadith, mana har zuwa ƙarshen hadisi. An fahimci wannan? Yawwa. Kenan in a rubuce ne za ka rubuta ila akhir hadith ko alhadith, Ko kuma ka sa ɗigo guda uku ɗin nan da ke nuna cewa ka cire wani abu. In kuma cikin magana ne, kana iya ce zuwa ƙarshen aya ko zuwa ƙarshen hadisi. Sharadi na nawa kenan? Na uku. Na huɗu, an yakuna min alimin bi madlulat al-alfaz, wanda zai takaitar da hadisin ya zamanto alim, yana da ilimi bi madlulatil alfaz, da abin da lafuzza ke nuni zuwa gare su. Kun san muna da lafazi, muna da madlulu, abin da lafazin ke nuni. To in baka san abin da lafuzza ke nuni ba, akwai inda in ka cire ka ɓata ma'anar ki. Yawwa, wa ma yuhillu hazfuhu bil ma'na, da abin da in an cire shi ma'anar za ta lalace. Wa ma la yuhillu, kuma ya zama to ka san abin da in ba a cire shi ba ma'anar ba za ta lalace, an cire shi ma'anar ba za ta lalace. Ma'ana ya zama to yana da ilimi bi madulatil alfaz, game da lafuzza, abin da suke nuni. Wa ma yuhillu hazfuhu bil ma'na, da abin da in an cire shi zai lalata ma'ana. Wa ma la yuhillu, da abin da in ba a cire shi ba, wa ma la yuhillu, da abin da in an cire shi bai lalata ma'ana. Yanzu kun ga ai da malaika hadisin la tabi'u adh-dhahab bil-dhahab, sai ce illa mislan bi mislin, ko ai ba ƙarshen hadisin ba ke. Akwai wala tabi'u adh-dhahab al-fiddata bil fidda, shi ma illa mislan. Amma ga me nan ai abu biyu ne ake magana, zinariya da azurfa. To sai ka na zinariya ya tafi bayanin da ya tsaya akan shi, la tabi'u adh-dhahaba bil-dhahabi illa mislan bi mislin, ai bai canza ma'ana ba. Yawwa, to kaga wannan sai ya zama to kana da ilimi game da abin da lafuzza ke nunawa, da abin da ya cire shi ma'ana za ta lalace, da abin da ba cire shi ma'ana ya an cire shi ma'ana ba za ta lalace. Sai ya ce li Allah ya hazifa, saboda kada mutum ya cire ma yuhillu bil ma'ana, abin da zai iya lalata ma'ana, min ghairi shu'urin bi zalika, ba tare da ka sani. Kaga in ba ka da ilimi na sanin ma'anoni da lafuzza da abin da suke nuni, shi zai sa ka cire wani abu baka san ba ka bata ma'ana. Yawwa, to sai ya zama kana da ilimi game da to arrabi ke. Alhamis, na huɗu, na biyar kai, Allah ya kuna rawi mahallan lituhuma, kada ya zamanto shi marwaicin in ya cire wannan zai sa a tuhume ka, wannan zai sa a tuhume ka, bi haythu yuzannu bihi su'ul hifzi in ikhtasarahu, ta yadda za a yi tsammani har da ka bata da kyau in ka taƙaitar da hadisi. In ya zamanto taƙaitar da hadisin zai sa a ce har da ka bata da kyau. Aw ziyadatu fihi, ko kuma ina tammo na ko ya zamanto za a yi tsammanin ƙari ne kai cikin hadisi in ka cike shi, kamar ka kashi gaba ɗaya, in ya zamanto za a yi tsammanin ƙari ne kai. An fahimta? Li'anna ikhtisaruhu fi hadhihi al-hal, saboda takaitar da hadisin a cikin wannan halin, yastalzimu taraddud fi qabuli, zai sa mai mutane su samu taraddudi, shakku, kai da komowa a wajen karɓar hadisin. Fa yudha'afu bihi al-hadith, sai zama to abin da kai ya zama to dalilin da yasa ka rauna hadisi. Kenan in dai za a tugume ka in ka takaitar da hadisi, to baka takaitar da shi. An fahimta? Wa mahallu hadha ash-shart, to sai malai ce to shi wannan sharadi na biyar inda za a yi aiki da shi fi ghairi al-kutub al-mudawwanati al-ma'rufa, a cikin abin da ba waɗannan littattafai da aka rubuta ba da an san su. Yanzu dan ka ɗauko hadisi a Bukhari, dan ka takaitar da shi, ko da babi ne na a tugume ka, ba zai cutar da shi hadisin ba, saboda an ba naka ba ne, yana cikin Bukhari a rubuce ko yana cikin Muslim a rubuce. Shi yasa ya ce wa mahallu hadha shart, inda ake lura da wannan sharadin, fi ghairi kutubil mudawwanati, a cikin littafan da ba cikin littafan da aka rubuta ba, al-ma'rufa, suke sanannu, li'annahu, saboda yumkinu ruju'u ilaiha, da ana iya koma zuwa waɗannan littattafan, fayantafi taraddudu, da sai zama to za a samu wannan taraddudin, wannan kai da kuma. Sai ma ya ce fa idza tammat hadhihi shurut, idan waɗannan sharuɗa guda biyar sun cika, jaza ikhtisarul hadith, ya halatta ta kai hadisi. Wala siyama, musamman mutum ya takaitar, wala siyama taqti'uhu lil ihtijaj, musamman mutum ya rinka yayyanke hadisin dan ya kawo hujja, bi kulli qit'atin minhu, Ya yanke hadisin dan ya rinka kawo hujja bi kulli qit'atin minhu, da kowane yanki daga cikin hadisi, da kowane yanki daga cikin hadisi. Sai mala ya ce fi mawdi'iha, ya kawo hujja lil ihtijaj, domin kawo hujja bi kulli qit'atin minhu, da kowane yanki daga cikin hadisin, fi mawdi'iha, a inda ya dace ya kawo yankin. An fahimta? Kamar yanzu hadisin al-musii'u salati, hadisin wanda ya sallar nan da kuskure, a ga hadisi ne mai tsawo. To sai ka zo ka ce babu istiqbalil qibla, babu da ke nuna in za a yi sallah za a kalli al-qibla. Sai ka kawo juz'in hadisi, annabi ya ce wastaqbilil qibla, ka kalli al-qibla, sai ka tsaya bakin ne dan kai ne ka kawo hujja ne da shi dan ka nuna istiqbalul qibla. Sai ka zo babu ruku'i war raf'u minhu, babin da ke bayani kan ruku'i da tasowa daga ruku'i, sai ka kawo inda annabi ya magana kan ruku'i game da wannan hadisi. Ka zo ka ce babul qira'ati fi salati, babin karatu a cikin sallah, sai ka kawo inda annabi ce faqra ma tayassara ma'aka min alquran. Babu tamaninati fi sujud, sai ka kawo inda annabi ya ce fa idza sajad wasjud hatta tatma'inna sajidan, kai sujada sai ka nutsu. Kaga wannan ne qatta'ta alhadith, kai ta gugunce shi kana yin yanke shi saboda me? Lilihtijaji, dan ka kawo hujja da shi, lilihtijaji bi kulli qit'atin minhu fi mawdi'iha, dan ka kawo hujja da hadisin da kowane yanki nashi a cikin wurin da ya dace ka kawo shi ka hujja da shi. An fahimci wannan? Yace to irin wannan baya da laifi. Faqad fa'alahu kathirun min al-muhaddithin, malamai da yawa cikin malaman hadisi suna wannan, kamar irin musamman Imam Bukhari, shi kan za a ga hadisi guda zai kashe babi 10, ba abin da ya sha mai, babu kaza wa kaza sai ka, babu kaza wa kaza sai ka, hadisin ne kuma guda ɗaya. An fahimta? Haka su al-Imam An-Nasa'i suna yi haka, haka su al-Imam Tirmidhi duk suna yin wannan, haka malaman fiqh. Yawa malamin fiqh mahallu shahidin kawai yake kawo abinda ake tattaunawa akai. Ya ce ma ruku'i farilla ne, sai kace me dalili? Sai ce al-musii'u salati, ya ce sun marka kai ruku'i hatta tatma inna raki'an sun marfa, shikenan ya gama, ya gama yanke shi. Niyya wajibi ce, sai ce eh, dalili innamal a'malu binniyat, kawai shikenan. Ba sai ya tsaya kawo cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin, a daidai mahallu shahid shikenan ya isa. An fahimci wannan? Sai ma ce wal aula, amma abin da ya dacewa an yushira inda ikhtisar al hadith, kai ishara in ka cire hadisi, ko da ya halatta din ka yanke, bayan ka yanke to kai ishara cewa amma hadisin nan ba shi kenan ba, ila anna fihi ikhtisaran, kai ishara cewa akwai takaitarwa a ciki, fa yaqulu, sai ka ce ila akhir al hadith, har zuwa ƙarshen hadisi, aw zakara al haditha, ka ce marwaci ya ci gaba, fa zakara al hadith, kamar za ku ci a hadisi, wa zakara al hadith, ya ci gaba da koro hadisi, wa nahwahu, da abin da ya kama da wannan. To wannan game da ikhtisar al hadith. Matsalar da ke bi ma wannan, mu kwana akan tafi sai darasi mai zuwa, ko mu ci gaba? Ya isa? Allah ta'ala ala